بسم الله الرحمن الرحيم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce ina ne malama? Fallazina amanu minkum, waɗanda duk suka yi imani daga cikinku, wa anfiqu lahum, kuma suka ciyar da abin da Allah ya ba su, to lahum ajrun kabirun, Allah subhanahu wataala zai ba su lada mai girma. Walakum la wa malakum la tu'minuna billahi wa rasulihi. Wai me yasa mutane ba su ba da gaskiya da Allah ba ne? In ji Allah. Me yasa mutane suke taurin kai, suke kin ba da gaskiya da Allah? Yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ay ta kiran ku akan ku ba da gaskiya da Allah, amma kuna ki. Wa qad akaza misaqakum, bayan kun san Allah subhanahu wataala zai ɗauki alƙawari in kun bi shi, kun yi imani da shi, zai saka muku in kuntum mu'minina, matakar kun yi wannan alƙawarin kun cika shi. Na'am malama.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات.
Na'am.
آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Allahu akbar. Amin. Lajawa. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shine wanda ya sauko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ayoyi bayyanannu, li yukhrijakum minaz zulumati ila nur, domin ya fitar da al'ummatansa wanda suka yi imani da Allah daga cikin duhun jahilci zuwa hasken imani. Allah subhanahu wataala ka sa mu gane haske mu bi shi. Shi yasa kullum idan mutum zai addu'a ya riƙa dorawa da cewa Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Shikenan sai ga mutum Allah ya taimake shi, ihdinas siratal mustaqim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa inna Allaha bikum, lalle ku sani ya al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji a gare ku ra'ufun mai tausayi ne, rahimun kuma mai jin kai ne. Na'am malama.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Na'am.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Na'am.
وكلا وعد الله الحسنى.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Amin. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah madaukakin sarki ya ce wa malakum la tunfiqu fi sabilillahi. Me yasa ne ba ku so ku ce saboda Allah? An ce a lokacin idan an ce za a jihadi, mafi yawan lokaci sai da ga su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suna ebo dukiyoyinsu da suka mallaka suna kawa domin a je a yi ainihin guzuri da a nemi kayan aiki a tafi yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce ya ce da mutane me yasa ne ba sa so su ciyar saboda Allah? Ya kamata su riƙa fito da dukiya su bazzalo ta lokacin da aka nema da lokacin da ba a nema ba. Ubangiji ya ce to ku sani walillahi mirasu samawati wal ardi, ko ku bayar ko ku bayar sai kun bar shi a bayan ƙasa. Allah shine yake da gadon ƙasa. Duk abin da za ku haɗu ku tafi ku bar shi, ko irin ta yaran nan za ka yi. Idan an ce ba za a mutu ba da sai a ce ni dan Allah da annabi ni dai abin ne na yi jiran duniya. Ko muna yara haka ne, yanzu yaran yanzu ma ina su da wannan fikirar banda shiriri ta ba abin da suka iya. Amma na sai gida ce ni dai ni Allah da zan yi jiran duniya. Har ka riƙa cewa sai in je kantin wane in sha alawa in ci biskit, wai kai kaɗai ne a duniya. Allah sarki yaro sabon mutum. To Ubangiji shine mamallaki, shine wanda yake da gadon duniya. Allah shine zai jiran duniya, shi zai zauna shi kaɗai a duniyar. Lillahi wahidul qahhar, shi kaɗai ne. Saboda haka Ubangiji ya ce to ko ka bayar ko kar ka bayar, oho sai ka tafi ka bar shi. Wanda ka bayar shine naka, wanda ka sa ka kare kanka. Amma dai wanda kake tarawa ka sani su ma masu gadon sai sun tafi sun bar shi. Ko su ba su tafi sun bar shi ba sai sun bar shi a hannun wani, wani sai ya tafi ya bar shi. Ba dai wanda zai je lahira da komai. Sai wannan dan tsinke, ni yanzu yadi 5 din ma ake sani ko tsagi 5. To tsagi 5 ko yadi 5. To an ce sunna dai a sa 7 ko a sa 5 ko a sa 3 ko a sa 1, mai kenan likafani. To duk gatanki duk ƙarshen maganarki Sai da a sa miki bakwa. Ballantana yanzu ma ba ma iya cinye bakwa. Ba ma cinye bakwai. Allah ya sa mu dace. Idan kin mutu sumɓul da lafiyarki da gaɓarki da komanki shine ma za a miki wannan tsarge-tsargen. Amma in tsautsayi zo aka yi mutuwar ba daɗi, Allah ya raba mu da ita. Wallahi fata ake kawai kulle ki a ɗaya kawai a je a cillar. Kai, Allah abin tsoro. Almautu wahidun wa sababuha kasirun. Allah ka kashe mu cikin sutura. Allah, Allah, Allah ka raba mu da mutuwar kallo. Allah ka samu mutu a hannun masoyanmu. Kai. Salamu ala nafsiki anti kaman. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ina ne? Ice la yastawi minkum man anfaqa min qabl fatahi. Ubangiji sai ya ba da misali da sahabbai. Yace kada ku daidaita wanda suka ciyar da abincinsu da dukiyarsu tun kafin a buɗin fatahi, a buɗin Maka, tun kafin a karya gumaka, shigar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ci nasara a Maka. To kafin ai wannan Allah ya ce to kar ku haɗa wanda suka ciyar tun kafin wannan lokacin da wanda ba su ciyar ba sai bayan an yi wannan. Wa qatala kuma suka yi yaƙi. Allah ya ce ulaika azamu darajatan, wanda sahabban da suka ciyar lokacin da ainihin kafin a dawo bayan sun ciyar a Maka, an ranka ya an yi hijira an tafi Madina, sun je sun ciyar, sun yi komai da dukiyarsu. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi ya shigo Maka, zai samu nasara ya karya gumaka, a yi ɗawafi a gaban kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aka samu wannan nasara, shine ake cewa fatahu Makka. To Allah ya ce kada ku daidaita su, wanda ya ciyar tun kafin a fatahu Makka shine wanda darajarsa tafi girma. Minal ladzina anfaqu min ba'du wa qatal, ya fi wanda bayan an yi wannan ya ciyar kuma aka yaƙi da shi. Ubangiji ya ce wa kullum wa'adallahu alhusna, dukkanin sun dai Allah ya yi musu alƙawari da kyautatawa, duk yan aljanna ne. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wani abu da bayi suke Allah yana sani, na ɓoye da na sarari. Na malama.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له.
Na'am.
فيضاعفه له أجر كريم.
Na'am.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Na'am.
يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات.
Na'am.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Man zallazi yuqridu Allahu qardan hasana fayudaifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan aya ta sauka a gunsa. Lokacin da wannan aya ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wa sahabbai, sai wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ana cewa da shi Abu da Dahadaha. Abu Dahadaha. Ana cewa da shi Abu Dahadaha al-Ansari. Sai ya ce ya manzon Allah, inna Allah yuridu minnal qarnu, kana nufin Ubangiji yana cewa mu bashi rance domin zai biya mu ranar tashin kiyama? Kala na'am. Sai Annabi ya ce eh. Ya ce ai haka ne Abu Dahadaha. Aka ce Abu Dahadaha sai ya tashi, sai ya je yana da wata gona ƙatuwa, da shi da iyalansa a cikin gonar suke rayuwa. Dabino ne a cikinsa, an ce ya kai ainihin tuta ko bishiya bishiya guda 600. Ya kai bishiya bishiya 600, dukkaninsu dabino ne, kuma dabino na mai kyan wancan lokacin. Saboda haka sai ya zo ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gona ta ta guri kaza na baya da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ka ba da ita? Ce eh, na baiwa Allah rancen. Sai zo matarsa tana cikin gidan, tana tsakiyar aiki. Yace ya ummu da hadaha. Tace ya Abu da hadaha, wannan gonar tamu na bayar da ita gaba ɗaya, ki tattara naki ina ki fita.
Wa kharajat, sai ta fita, hiya wa ahlaha, ita da dukkanin ainihin bayin da suke gidan da 'ya'yan da suke gidan da kowace irin dukiya. Yace kar ku taɓa ko ƙwayar dabino, kuma na riga na bai Allah. Sai ta fita, sai take cewa da shi lallai mun samu riba mai yawa, wannan riba ta kai riba. Ki ji bayin Allah, bayin Allah mata sahabbai waɗanda suke janyo wa mazajen su mai aljanna. Yanzu ke kina wani gida gundulme mai ƙatoton gate, mai tsiririn bene, mai shimfiɗa shimfiɗan kafa-kafai, kawai ki ji mai gida ya sallama. Kar ya ce sadaka ma, ya ce siyarwa. Gida da cewa ai wallahi kawai sai gidan nan ya sha iska. Shi ba da gidansa ba. Ai wallahi gidan nan siyarwa. A lalle ai ku kowa ai sai gidan nan ya sai iska. To ballantana ya zo ce da gida ba da sadaka.
Alhamdulillah.